Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga a cikin mafarki yana aikata ƙananan zunubai ko yana yin magana wadda take ba babban zunubi ba ne. Tunda mun sani akwai zunubi babba, akwai ƙarami. Idan aka ce abu haramun ne, to kaga wannan babban zunubi ne, ko da ƙarami ne a aikata shi a aikace ko a hankalin mutane, to babban zunubi ne. Abin da yake mai ƙila ko da haramun ɗin ne bai kai zurfin a ce ya kai manya-manyan zunubai da ake kiransu kaba'ira ba, to mutum ya ga yana aikata su. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 311, a cikin babul lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa lallai mutum ya ga yana aikata ƙananan zunubai a cikin mafarki, ana yin nuni cewa lallai akwai abu na mummuna da zai same shi, ko kuma a'a, wasu suka ce a'a, zunubai ne manya-manya za a yafe masa. Saboda shi Abdul Gani Annabulsi wajen fassara mafarkin ƙananan zunubai sai da ya kawo aya da ta zo a cikin suratul Najmi, ina ganin aya ta 32, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa illal lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Wannan aya ya dogara a cikin fassara mafarkin a ainihin ƙananan zunubai. Jama'a, duk wanda ya mafarkin yana aikata ƙananan zunubai ko yana yin magana wadda take nuni a bisa ƙaramin zunubi ne yake aikatawa, to mewa manyan zunubansa ne za a yafe masa. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.